أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Ɗan uwa, barkamu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci wanda yau muna ranar, wato muna daren Laraba, wanda ya dace da 5 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1448, wanda shi dace da yau muna 18 ga watan 8, miladiya na Annabi Isa yana shekara 2026. Kamar da muka yi muku alkawari cewa za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye dangane da abin da ya shafi harkar siyasa, duba da cewa gangar siyasa ya kaɗa, yanzu mutane suna ta magana akan abin da ya shafi harkar siyasa, wasu malamai, wasu kuma ba malamai ba, wanda ta kai ga muna ganin irin abubuwan da yake biyo baya na zage-zage da cin mutunci. Sai ka ga mutumin da yake jahili tufuk, wanda bai san komai ba, ba zai iya cewa komai ba a harkar addini, ya fito akan harkar siyasa yana zagin malamai, yana cin mutuncin malamai. Saboda menene? Saboda shigar malamai harkar siyasa. Ba ma maganar jahili ba ma, wasu lokutan zaka ga ana samun mayar da martani tsakanin malamai da malamai, ko wasu daga cikin masu da'awa suna mayar wa junansu raddi akan abin da ya shafi harkar siyasa. To wannan ta sa muka gayyato ɗaya daga cikin matasan malamai a wannan unguwa kuma a wannan jiha baki ɗaya, Malam Sunusi Umar Abu Shakir, wanda malam ba baƙo ba ne a wajen da yawa daga cikin waɗanda suke ɗalibai, musamman a wannan yanki namu na Ɗorayi da kuma ma jihar Kano baki ɗaya. Malam Sunusi Abu Shakir yana ɗaya daga cikin, in ce makusanta ko in ce manyan ɗalibai wanda suka tasirantu da babban malamin nan wanda za mu iya cewa na Afirka baki ɗaya, shine malam, wato Malam Alkasim Jibril Hotoro, wanda yake nan jihar Kano. Malam Sunusi yana ɗaya daga cikin du'at wanda kullum babu dare babu rana ake karantar da ɗalibai akan abin da ya shafi harkan addini, domin su gane abin da yake daidai su kusance shi, su gane abin da yake na kuskure wato su nisance shi. A wannan karo mun gayyato malam a wannan shafi namu kamar yadda muka sanar, shafin Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai, sai kuma shafinsa shi Malam Sunusi Umar Abu Shakir, wanda za a kasance tare da mu domin tattaunawa akan wannan maudu'i wanda muka fitar da sanarwa tun wato da safe, shine illa ko amfanin shigar malamai harkar siyasa. Wato abin da za mu yi duba akan wannan maudu'i shine malam zai mana ninkaya cikin abin da ya shafi nusus na shari'a, tunda muna magana addini ne. To kaga ba magana ce wanda za mu zo mu yi ta zube irin na 'yan siyasa ko na sojojin baka ba. Abin da za a tsammaya ko abin da za a tsammata daga gare mu shine jin ayoyi da hadisai da maganganun malamai kan abin da ya shafi shigar malamai harkar siyasa, musamman wannan ta dimokuraɗiyya. Shin akwai wani amfani da musulunci zai samu ya alfahari da shi dangane da shigar malamai harkar siyasa, ko akwai wani cutarwa da ke tattare da shigar malamai harkar siyasa? Da wannan insha Allahu fage ne na malam, kuma za mu kasance tare da shi. Da farko dai muna cewa malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da haɗuwa a wannan lokaci a cikin wannan dare. Mun san da yawa cikin mutane za su bibiye mu tunda mun fitar da sanarwa. Malam, magana ce akan abin da ya shafi maudu'in da muka sanar, shine shigar malamai harkar siyasa. Shin yana da tattare da illa, musamman wannan siyasar tamu ta dimokuraɗiyya, yadda ta zamanto wake da shinkafa, yadda ta zamanto a garwaye da mutanen kirki da mutanen banza, yadda ta zamanto a garwaye tsakanin kafirai da musulmai? Shin malam, menene mahangarka, ko in ce mahangar addini gwargwadon abin da Allah ya sanar da malam Dangane da wannan badakala wanda yake kaiwa da komowa, shine abin da ya shafi shigar malamai harkar siyasa. Malam yana da cikakken dama na lokaci da zai baje kolin bayanai, za mu saurare shi. Idan akwai gaɓar da ta zo na tambaya ko ƙarin bayani akan abin da ba mu fahimta ba, a madadin masu sauraro zan miƙa wannan tambaya zuwa ga malam. In kuma wato hali ya yi mun zo ƙarshen shirin nan, kamar yadda muka saka wato kira, babu laifi za a yi kira domin ƙara bayani ko goyon baya ko wato nuni akan wani abin da ba mu kai gare shi ba. Malam, ga fage nan, ga maudu'i nan, kana da lokaci malam da za ka yi mana bayani akan wannan maudu'i, kuma muna jin ka kuma muna tare da kai.
Alhamdulillah, salatu wassalam ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yadda sanarwa ta gabata cewa yau za mu zauna ni da ɗan uwa Sheikh Malam Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai, amini, aboki na da'awa, tattauna da shi ɗan uwa Malam Abubakar Mazan Ƙwarai akan wannan ƙadiyya, duba da cewa mu almajirai ne, abubuwan da ke kai kawo tsakanin malamanmu mukan ji babu daɗi da mutanen gari.
Ƙwarai da gaske.
Wannan su ne ababai da lallai suke riƙe ɗan adam a rayuwa ta duniya. Abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi shugabanci, abubuwa ne da suke tafiya hannun riga.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Dan idan an ce siyasa, duk da cewa asali malamai sun ce ba kalma bace ta Balarabe. Ba kalma bace ta Shi ne abin da ya fi zamtowa daidai.
Ba kalma ce ta Larabci ba malam.
Daga baya ne wato Balarabe ya ɗauke ta zama tasa har ake amfani da ita. To shi kuma Bahaushe, duba da tasiri na addinin Musulunci a cikin rayuwarsa, ya zama da shi ma ya ɗauki wannan kalma ta zama ta Hausa.
Kan ce siyasa.
Kuma a kan ce siyasa. To kuma duba da shuɗewar zamani, abu ya bayu har ma aka ga aka ɗauka siyasa in an faɗa ana nufin dimokuraɗiyya.
To, tunda ita ce tsarin da muke kai.
Kaga tsari ne ai da ya zo daga baya. To da haka za mu koma baya. Yasa idan ka koma za ka ga mulki, mulki, mulki Allah yake ambato a Qur'ani.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Mulki, mulki, siyasa ya zo a hadisi. Annabi sallama da yake cewa Banu Isra'il lallai tasusuhum al-anbiya. Annabawa su suke shugabantar su.
Su ne suke
Su ne suke shugabantar su.
Wato kalmar siyasa ce ta zo cikin hadisi ke.
Hadisi, na'am, ta zo
Amma a Qur'anance.
Wato mulki, tunda abin da yasa aka koma za ga siyasa tana nufin mulki, duba da sarakuna na su ko ce annabawan Banu Isra'il, za ga ana maganar mulki.
Ana maganar mulki.
Za ga Qur'ani a mulki yake magana.
Kamar yadda Annabi Musa ya faɗa, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a ja'alakum
wa muluka, a gani, wa atakum ma lam yu'ti ahadun min al'alamin.
Tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan.
malikan shi
Kaga ana maganar mulki ne.
Qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu. To kaga wannan za ga dukkan sa ana magana ne kan abin da ya shafi siyasa ke.
Kan siyasa.
Siyasa kenan shine mulki.
Jagoranci da al'umma.
Jagoranci. Kuma ka koma za ga akwai mulki wanda yake jagoranci wanda yake mai faɗi, akwai wanda yake wato wanda yake ba shi da faɗi. Shine can hadisi da an yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kaga ra'iyya ya ri'aya, al-siyasa, al-mulk, wannan shine abin da wato kula kenan. To da haka ne zanto akwai shugabanci na gaba ɗaya, akwai shugabanci na ne na ɗaiɗaiku.
Na ɗaiɗaiku, ƙwarai da
Shugabanci na gaba ɗaya, abin da ya shafi wato mallakar ƙasa ko gari ko wani yanki ya zama suna ƙarƙashin kulawar wani mutum ƙwaya ɗaya. To kaga wannan zaka kira shi da suna mulki na gaba ɗaya kenan mai faɗi. Akwai kuma shugabanci da ya shafi abin da ya shafi gida.
To, kamar magidanci iyalinsa.
Shi da iyalinsa, Shi da iyalinsa, wajen aiki, kai da yaran aikin da kake wato a shugabanci.
Ƙwarai da gaske.
Shugabanta. To wannan shi ma mulki ne. Shi yasa ka koma can muqaddima ta Ibn Khaldun. Ta Ibn Khaldun za ga wannan lokacin da yake magana kan wato shugabanci na ɗaiɗaiku.
Yake magana cewa idan mutum ya tsaya tsayin daka wajen ba da haƙƙin yaransa a kasuwa, wajen kasuwanci, so lallai za su kare masa dukiyarsa kan idonsa da ma bayan bayan. In kuwa ya matsa musu, to zai zanto a kan idonsa za su kare dukiyar, amma a bayan wannan kuma za su wato ci amanarsa. Sai ke gwada maka akwai mulki na gaba da akwai mulki na ɗaiɗaiku.
Kwarai da gaske.
Akwai na ɗaiɗaiku. Su wannan ke da haka idan mun koma za mu ga asali mulki yana ɗamfare da abin da ya shafi ilimi. Da abin da ya shafi ilimi wannan haɗe suke.
Haɗe suke
Wannan ne ba kaga can cikin wancan hadisin cewa Isra'ila yake cewa Banu Isra'il ai wanda suke mulkarsu su ne dai annabawansu. Saboda shi mulki ai abin da yake ɗauke da shi akwai wasu wato maqasid na shari'a guda biyar wanda za ga dukkan su
Manufofin shari'a kenan.
Eh.
Ba matsala zai.
In ka duba za ka ga wato shi malinta ko in ce addini shi ma wanda ya zo ya kiyaye maqasidin shi za ki ce maqasidin shari'a.
To, manufofin shari'a kenan za mu iya faɗin su da Hausa.
Da Hausa.
Manufofi na shari'a.
Kare addini, kare lafiya, kare dukiya, Kare mutunci, Kare jinaye.
Uku. Huɗu. Jini.
To haka wannan a kansa musulunci ya ginu. Za ga kuma dukkan mulki abin da ake so ya ba da kulawa a kai.
Kula da waɗannan abubuwa guda biyar.
Matuƙar an samu sakaci cikin guda ɗaya, to mulki ya zanto wanda yake tawayayye, an samu matsala a cikinsa.
An samu An samu matsala.
So ka kuma za ka ga dama ai shi mulkin gaba ɗayansa na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi ne wanda yake malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Fadin sa bi yadikal khair, wannan sai yake gwada maka mulki cikin sa akwai alkhairi. A Kaga ba a ce bi yadikal mulk ba, sai aka ce bi yadikal khair dan a gwada maka alaƙa tsakanin mulki da alkhairi.
Akwai alkhairi. Da Alkhairi.
Wato asali mulki zai jawo wa mutane ne Alkhairi.
Alkhairi.
To da an samu akasin haka kuma, to sai ga ya zama ba mulki ba kenan, ya zama
Yasa ma annabin Allah ya roƙa, Annabi Sulaiman.
Annabi Sulaiman, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab.
Rabbi
Da wannan gaba za ta zo gaba ita za ta zo gaba. To wannan mamallaki shine Allah. Shi sa ta filin alkiyama ba zai kira ya ce limanil mulkul yau.
To, limanil mulk.
Wa yake da mulki a wannan rana? Sai ya ce ba wanda zai amsa mishi, kowa zai yi shiru ya tsit. Annabi ya ce sai dai shi Allah zai amsa wa kanshi, sai ce lillahi al-wahid al-qahhar.
Na'am. Ikon Allah.
Sai ce lillahi, sai ce al-wahid, sai kuma ya ce al-qahhar. Fadin sa al-qahhar wannan yana gwada cewa ana buƙatar mulki da
To, na'am, shi sa aka kawo shi a muhallin mulki.
Shi sa ya zo a muhallin mulki.
Na'am, haka ne.
Kaga lillahi al-wahid al-qahhar. Sannan faɗin sa wahid yana nuni kan cewa duk inda mai mulki yake bai son
Kishiya. To fa.
Wannan yasa kaga ana faɗa tsakanin harkar mulki, duk da za mu zo gaba insha Allah. So wannan dai ayar mun kawo ta ne muna masu nuna cewa asalin mulki ne mallaka shine Allah.
Shi ne Allah.
Eh, shine Allah. Shi yasa can a cikin suratul Baqara da yake magana kan samar da Annabi Adam alaihi salam, nuni kan cewa zai zo zai mallaki ababen mallaka din a duniya, ‘'ya'yansa kuma za su yi mallaka. To Allah sai ya kira wannan zuwan da zai matsayin khilafa, tunda khilafa na zuwa da ma'anar mulki.
Mulki, na'am.
Yace inni ja'ilun fil ardi
Khalifa. To haka.
Khalifa.
Haka.
To wannan khalifa din da aka yi magana, to su mala'iku sun san abu ne wanda yake mai girma.
Haka fa.
Mai girma.
Haka.
To sai suka ce mishi a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, a nuni kan cewa ashe harkar mulki harka ce ta manyan mutane, Masu kima, masu daraja, ba kuma a buƙatar a samu zub da jini a tare da su, ba kuma a buƙatar a samu nisantar ambaton Allah.
Manyan mutane. a
Sai suka ce a gaba ne wa nahnu nusabbihu
Sabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka.
Nuni kan cewa matuƙar za a yi zikiri a ambaci Allah, ba za a samu mai zub da jini Matuƙar ba a same shi ba kuma, to khilafa za ta Za ta zauna.
Zub da jini ba. Fa'ida ce fa. Girma ƙwarai da gaske.
Khilafa za ta zauna.
Za ta zauna.
Mulki zai zauna, zai tafi yadda ake so, tunda ai mun faɗa a baya daga cikin maqasid na shari'a akwai kare jini. Su matuƙar an samu kare jini, to an samu ɗaya daga cikin quality na shugabanci da ake buƙata.
Sannan kuma wa yufsidu.
Wa yufsidu.
Haka ne.
Wa taj'alu fiha man yufsidu.
Haka, man yufsidu fiha. Kaga wanda zai barna, ya mai mulki asali shi yayi barna yake gyara. Sannan kuma aka waye gari shi din zai yi barna, to wa zai gyara?
Ba zai gyara, gobara daga kogi ke.
Kaga gobara daga kogi, kaga ba zai gyara. To shi sa cikin wannan barna da aka ambata, ba ambaci janibi ba, amma zai zamto barna na dukiya. Kaga ba samu ne maksadi na ɗaya shi ma ya Da akwai kare dukiya.
Ya shigo.
Sannan barna zai zamto fasadi ta fuskar da kuma zina. Haka ne, kaga kare abin da ya shafi wato mutunci.
Mutunci.
Ya kau. Abin da ya shafi wato lafiyar mutane ta fuskar ƙwaƙwalwa, an sha giya, Miyagun ƙwaya, kaga shi ma duk ya riga ya kau.
Miyagun ƙwaya.
Da haka wannan kalmomi da suka ambata cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wannan abun guda biyu kadai shi ke gwada maka matuƙar mulki an samu wannan ababai a cikinsa, to ya zama ba mulki ba, ya zama wani abu daban.
In za a sa, wato matuƙar za a samu zub da jini, za a samu na yawan zinace-zinace,
A samu zub da jini, fasadi zinace, sace-sace.
To mulki ne matsala kenan.
Mulki yana da matsala. Yana da matsala.
Wato wannan ke nuna mana musulunci ya zo mana da komai.
Ya zo da komai.
Ta tsarin mulki yadda al'umma za su shugabanci kansu, Alƙur'ani bai bari ba sai da aka
An gwada mana, an gwada mana. Sannan wala nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu Wannan sai yake gwada maka manufar mulki shine a sa wa mutane kishi ta fuskar ambaton Allah, zikiri wa Allah.
nuqaddisu laka.
Duk lokacin da mai mulki ya zo, ga makasin da ake so ya cika, kaga mutane su kiyaye addinin su. Sai aka waye gari ga wani mulki shi kuma bai kula da wannan janibi.
To ba
ga an samu matsala kenan. So wannan shine na kawo maka wannan kuma a gaba dan ka gane ban alaƙa tsakanin mulki da malinta.
Da malanta.
Mulki da malanta.
Kaga yana da alaka da maudu'in mu kenan.
Maudu'in mu. Da haka dole malami ya zamto yana tare da masu mulki.
Da masu mulki.
Da masu mulki. Dan shi ne zai kawo dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wancan maqasid shi ya san su, shi da kuma zai nuni. Abin da kuma ya ƙara nuni kan alaƙa ɗin tsakanin malinta da mulki, ai shi Allah shi ne ya halicci wanda za a mulka.
Bayinsa ne.
Bayi, da haka shi ya san maslahar su. Idan aka waye gari su bayin suka kasa sanin wato su wane ne su daga wanda ya yi su, to ba za su iya kuma kare haƙƙoƙin kansu ba Da ke tsakaninsu ba za su iya karewa ba.
da ke tsakaninsu.
So shi sa idan mai mulki ya gaza sanin wannan, to yana buƙatuwa zuwa ga Zuwa ga malami.
malamai.
Shi sa ma can Allah ya ce wa law radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
wa ila
Sai ce a gaba ne walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum shaytana illa qalila.
alaikum
Haka wanda sai yake gwada maka ashe zamtowar malamai kusa da masu mulki wannan rahama ce ke. Matuƙar malamai sun nisanci masu mulki, to ɓarna kuma za ta
Barna za ta
za ta faru, za ta yaɗu.
Ƙwarai da gaske.
Za ta yaɗu.
Ƙwarai da gaske.
Ko dai ya zama su asali masu mulki ne suna da ilimi da za su kare wannan dokoki, ko kuma ya zanto sun buƙatu zuwa ga Malamai.
suna da ilimi malamai.
Duk da cewa da wahala ya zama ga shi malami ga shi mai mulki kuma ya zama yana iya aiki da iliminsa a janibin mulki din, dole sai ya nemi taimako.
Zai nemi.
Za mu ga haka cikin sahabbai insha Allah an jima ɗan gaba kaɗan. Su da haka wannan ya bayu kaga annabawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sashen su a matsayin annabawa kuma masu mulki.
Wasu daga cikinsu ga mulki.
Galibi za ga bani Isra'ila akwai wannan ga mulki ga kuma Annabta.
ga annabta.
Yanzu ka ɗauki Annabi Sulaiman alaihi salam da ma mahaifinsa ɗin.
Annabi Dawuda.
Allah ce wa Dawuda da Sulaiman id yahkumani fil harthi iz nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Kaga wannan sai a gaba ce wa sakharna ma Dawuda al-jibala yusabbihuna wa tayr. Kaga shi ma ga abin da galibi da cewa mutane galibi ba su gane cewa Annabi Dawud shi ma yana da sarauta. Galibi ba a gane ba, tunda an ce misali kowanne an bashi hukunci a hannunsa, waye da hukunci?
Ai shine shugaba.
Su ne shugaba.
Su ne shugabanni. Da kuma a gaba aka ce maka wasakharna ma'a Dawud al-jibal yusabbihna wa tayr. Kaga wannan yana gwada maka shi ma akwai ɓangare ne
na mulki da Allah ya bashi.
Wannan ne ma ya bayu kaga gaba can Allah ya ba da labari cewa wa hal ataka naba'ul khasmi tasawwar mihrab iz dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la taqaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqq wa la tushrid wahdana ila Kaga shi Ta tabbatar.
idh Shi ma dai Allah ya bashi mulki. Wannan ta tabbatar. Ƙwarai da
Allah ya bashi mulki. Shi sa ma lokacin da ya yi hukunci tsakanin waɗannan mutane guda biyu, aka samu kuskure cikin wannan hukunci da kaddarawar Allah ya faɗi fakar raki alwana fagafarna lahu zalika wa inna lahu indana sai ce da zulfa wa husnul ma'ab. Sai Allah ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan, haka khilafa
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas wa la tushrik bainan nas. Ko ba kawai kaga wannan sai yake gwada maka cewa Annabi Dawud alaihi salam Allah ya bashi mulki, to amma mulkinsa bai kai faɗi
Na ɗansa ba, Annabi Sulaiman.
Ɗansa Annabi Suleiman, tunda shi ga yadda Allah ya labarta a Qur'ani, har ma da kansa yake ya roƙa, yake faɗin cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, innaka antal wahhab. Inda ka ga ka kalli mulkin su, mulki ne wanda ke a cikin sa akwai tsoron Allah da kuma tsare dokokin Allah. Da kalli shi Annabi Dawud da ya hukunci kai tsaye ta bayyana akwai kuskure, faɗawa ya sujada wa Allah.
Sujada ya koma ga
Ya koma zuwa ga Allah, ya tuba.
Kuma Allah ya
Allah da ya yafe masa sai ma ya ƙara masa. Wanda in mu ne a nan za ka ga sauƙi yana daga mulki.
Sosai kuwa.
Tun da ya tuba.
Sosai kuwa.
Amma shi Allah dan ya gwada maka cewa ba wai dan kai wani ba ne, a'a, ai kai tunda ba shi ba ne kana da fuskar kaza.
Ƙwarai da gaske.
Amma abin da ake buƙata shine ne yadda da kuskuren da kuma komawa zuwa ga mahaliccinka.
Ƙwarai da gaske.
Da haka da ya koma sai ƙara samun daraja da kima a dai wannan matsayin da yake kai. A wannan matsayin da yake kai, kaga wannan haka na Suleiman alaihi salam za ka shi ma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya tsaya yana kallon tsere na dawakai. Kaga yake cewa bai kula ba hatta tawarat ni abu hubbal khayr an dhikri rabbi hatta tawarat bil rudduha alayya fatafika masahan bisuqi ala.
Hubbal khayr
Kaga shi ma kenan. Da haka daga nan aka ce gaba ɗaya wannan dawakan sun yi watsi da su.
Tunda sun shagaltar da shi Ambatan Allah.
Sun shagaltar da shi. Sun shagaltar da shi. To da wannan kuma Allah sai ya ƙara masa ne girma na mulkin nasa da daraja da kima da daraja. Wannan sai yake gwada maka yadda su annabawa suke mulki yake a wurin su ba komai ba ne. Suna yin Kamar mu ba, ba kamar mu ba.
Kamar mu ba a yau.
To kuma abin da ya ƙara gwada maka Annabi Suleiman alaihi salam mulki ne da ya cika sharuɗa na mulki a addinance da ake buƙata.
da ake buƙata.
Kalli lokacin da ya fita shi da tawagarsa. وقالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده لا يشعرون فتبسم ضاحكا من Ƙwarai.
قولها.
Kaga wato mulkin nasa ya kai har Kakan ji maganar tururuwa.
Yakan ji magana.
Ya kuma wato tausaya musu, ya dakatar har sai sun shige, sun shiga gidajensu. Haka wannan shine mulki wanda yake na gaba ɗaya, wanda yake cikinsa akwai adalci.
Wato mulkinsa bai ma shafi kula da mutane kaɗai ba, hatta dabbobi sun amfana da mulkinsa.
da kwari Tunda ka duba can ma huda huda wata fakkata tsair faqala ma li la ardi huda huda am kana min al-ghaibin. Yace law adribannahu azaban shadidan aw la azbahannahu, sai ce aw la yati bi. Haka shi ba bisa ga zalunci ke mulkin ba kenan. In dai ka kawo dalili, magana ta riga ta kare. Shi kuwa sun sunan take ya ce inni ahatu bi malam tuhit bi, na zo maka da ilimin da baka da shi. Wajituka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Ya fada labari ga abin da ya faru. Haka a take Annabi Suleiman tun da ya kawo hujja ba ya sha kenan.
Ya sha.
Ta ba dan gidan wani ba ne, ba dan kaza ba ne, ba dan kaza ba ne.
ƙwarai, ƙwarai, An tsaye da adalci.
Sai da adalci.
Ƙwarai da gaske.
Ya ka take Annabi Sulaiman ya rubuta takarda ya tura, duk da cewa gabanin wanda ya ce za mu tura mu gani a sadakta am kunta min al-kadhibina. Haka ya ka zo ba san da yake sanan zuru A sadaka.
A sadakta.
To kaga da ya tura ya samu labari, sai rubuta takarda ya aika mata, gashi gashi gashi, ta kuma ta tara jama'ar ta shawara. Wanda kaga ita ma a nan akwai wani sifa da ta samu da dukkan mai mulki in ya samu wannan sifa, to za ta mulki ya tafi daidai, za a yi nasara. Na farko shawara, tanda Allah ya ce wa shawirhum fil amri da kuma wa amruhum shura bainahum. Da ta tara su ta shawarce su, to kuma shawarta bai nuni kan cewa duk abin da suka faɗi a ɗauka, matuƙar an fahimci akwai wani wuri na gyara.
Gyara.
Ya lokacin da ta yi shawara ɗin, kaga ai an yanke cewa to wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa nadhiratun bima yarji'ul mursalun. Da aka aika mata, ta aika kai da toshiyar baki a ɗan sai ba kai ka saba shi ma nuni kan cewa asalin mai mulki bai cin hanci, bai karɓar rashawa. Tunda da ta aika kaga ai ya ce a atumiduna imani fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatin tafrahun. Wato ana so mai mulki ya kalli me maslahar al'ummarsa, me maslahar addini, ya kuma kalli me Allah subhanahu wa ta'ala ya masa yawa al'ummarsa.
Ƙwarai da gaske.
Da shi sai yake cewa ma atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya bani ya fi alkhairi sama da abinda da haka. Tun da haka ne, ku riƙe kuɗin ku, zan turo muku da rundunar da in sun zo ku da fuska da ku zama Su firitu.
Su su kenan su ifrit. Ƙwarai.
Da haka da atake ta tara jama'a, to ga abin da ya faɗi fa, ya za su suka ce ai na ulu wacce maƙudu ba a sai shi, amma duk da haka walan bu ilayki fa hum ma za ta muri tace innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun.
Waja'al
Sai eh, to kun kawo shawara wannan da ƙarfi wannan kaza, amma ko waɗancan sarakunan sun fi babban sarki ne. Kuma bisa ga al'ada a tarihi, faɗin ta cewa a tarihi yana nuni kan cewa malama ce ke.
To tana da wani
Tana da wani ilimi na tarihi. Wannan dalilin ya sa ni ta fifito a kansu. Wannan karke gabar za mu zo daga wani sha Allah.
Ƙwarai, ƙwarai.
Nuni kan cewa lallai mai ilimi yana da falalar akan wanda ba shi da ita.
A ta fuskar
Sa ga su mazaje ne da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
Sa.
Kuma annabi ya ba da labarin cewa su mata suna kisatu aqal wa din ko na kisatu din wal aql. Amma duk da haka gashi ta rinjaye su saboda me? Ta fi su sani.
Ta fi hangen nesa.
Ta tsara shi fuskar wannan tana da ilimi na tarihi.
Abin da
Kaga abin da take yi ta san menene shi kenan. Sabanin ka ɗauko wanda bai da ƙwarewa akan wani fage ka ce ya jagoranci, ta samu shirme.
Jagoranci. Sosai kuwa.
Ta samu shirme da haka.
To ko da haka ma akan makallawa manzo Allah ya ce in za a yi limanci a samu mai ilimi.
Wannan shi ne.
Ta limanci na sallah wanda za a yi minti 10 kawai a idar, aka ce ana buƙatar mai ilimi.
Tunda a gaskiya ne wannan, tunda shi ma misali kaga tunda in mai ilimi ne ya san fiqhu, idan an ya je gaba ai zai ji maganar yara, zai ji kukan yara, zai ji na buƙaci, ya san yanayin yadda zai shugabanci, a samu arif tausasawa. Da aka yi ta ma kai ɗaya bata kalli maslahar mulkin ta ba, cewa zuwa gwamnati, sai ta lura cewa matuƙar fa an yi haka za a zub da jini, kuma ni ba zan sha ba, kuma ba za ku sha ba, al'umma ta za ta halaka, da haka na haƙura da mulki.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan kallon maslahar ne al'umma ba kanta ba. A take ta sallama. Annabi sai ya ce to lallai a je a ɗauko wannan gadon nata. To nan ma sai da tasirin ilimi ya bayyana.
To fa.
Lokacin da ya tara jama'a sai ce ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tu Musulmi.
Ni musulmi.
Qala ifritu min al-jinni ana atika min qabla an taquma min maqami wa inni alayhi laqawiyyun.
Ana atika
Sai ce amin. Kaga nan yace laqawiyyun amin.
Ce ali.
Ashe ga ƙarfi ga aminci, amma yayin da babu ilimi to an samu tawaya.
Ƙwarai ƙwarai.
Shi sa cewa qala allazi indahu ilmun min al-kitabi.
Ana atika.
Kaga mun shi ma ilimin sa aka yi tambaye shi.
Ƙwarai da gaske.
Aka ce ilimin sa aka ce min al-kitab. Nuni kan cewa ifritu yana da ilimi, amma fa ba ba na littafi ba ne.
Min alkitab. To fa.
To wannan ne zai haska maka wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi cewa wa inna min al-ilmi la jahl.
To fa.
Daga cikin ilimi akwai abin da kuke ganin sa matsayin ilimi amma jahilci.
Jahilci.
Wannan hadisin hadisi ne tabbatacce. Ibn Rajab al-Hanbali ya yi risala kansa, ya yi risala akan wannan hadisi guda saboda fa'idarsa. Shi sami Taymiyya yana cikin hadisin da ya kawo shi cikin littafin sa al-Istiqama, mujalladin sa na farko dan farko farko, da yake nuni kan cewa falsafanci ba a ilimi bane.
To fa.
Sai ya kawo shi ya yi dogon bayani akan wannan.
Falsafa.
Eh, falsafa irin na masussuka.
Wannan ba ilimi ba ne, ilimi na littafi.
Na littafi.
Da haka shi ifrit bai da wannan, yana da ilimi amma ba wannan bai. Shi sa can Allah ya ce ma minal kitabi, nuna kan cewa ilimin su ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne. Da haka ya ce ana atika bi
Malam, kana bayanin nan kawai shugabanninmu nake ta auna su.
To ai da
Za su hau wannan skelin ba, malam.
Su ake
Za su hau wannan skelin ba.
Abu aiki ne a gaban.
Ai an bar abubuwa da dama tun a baya, malam.
A baya tafiyar doguwa ce.
Hasbunallahu wa ni'mal
To da haka wannan mai ilimi kaga a take sai ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk.
Tarfuk.
Gabanin kifta ido zan kawo maka shi. Malam, ka samu wannan a masarautar ka, ya zaka ji?
Ai Sosai.
Idan kuma ne sai a ta alfahari. To amma ka duba me ya faɗi.
Ya ce
Annabi Sulaiman faɗan fara aku mustaqirran Qala hadha من فضل ليبلوني
indahu. هذا هذا من فضل ربي أشكر أم أكفر.
Idan mu ne za mu ta harba shi ne ta
Ta ce ga sarki mai kun fa ya kuna.
To amma shi sai jingina abin zuwa ga Allah, kuma ya ce jarraba shi Allah zai yi.
Ya ga Ya ƙwarai da gaske.
Ba alfahari ba. Shi sa ya rasa Ya rasa saboda jahilci.
Abin da Ƙaruna ya rasa ke malam ko? Ya yi alfahari da dukiya.
A gani ya fito cikin jama'a fi zinatin, ko ba kamar ya alfahari sai ga abin da zai ja ga shi mace ana inda ma utitu ala ilmi.
Ala ilmin indi.
Allah ya ce awalam ta'tihim bayyinatu ma fi sufi. Haka shi ma abin da ya faɗi ya ce a yake cewa shi ya san ba da ilimin abin da ke takarda, bai sani ba, yau kan shi alfahari. Bisa ƙarshe Allah ya ce fa khasarna bi bidarin ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min muntasirin. Wannan yana gwada ma ƙarshen mai alfahari kenan, tunda in kai alfahari cewa kai ne, to lokacin da aka zo kasafi da kai ka hana mana kai dabara.
Wato mulki, malam, a ƙur'anance yana nuna mana haɗe yake da ilimi.
Haɗe yake da ilimi, a gwame yake da ilimi. Shi sa ma'abota ilimi su ya kamata asali. Idan ma ba su shiga ba, to zamto masu mulkin suna da alaka da ilimi, su koma zuwa gare shi. Shine san wancan aya, walau radduhu ila rasul Ila amri minhum, da kuma can faɗin sa subhanahu wa ta'ala, فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
wa ila ulil amri.
Wanda za mu zo wannan gaba a gaba insha Allah. Su wannan kenan. Sai haka wannan yana gwada maka alaƙar ilimi da mulki.
Mulki.
To wannan sai baka dama kenan a ce malamai duk su fito neman mulki.
A ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Dalili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba shi zaɓi tsakanin ya zama annabi bawa da kuma ya zama annabi mai mulki.
Ba zai yi ba. Sallam.
To sai ya zaɓi ya zama annabi bawa.
Allah. Me zaɓe ya zama to annabi mai mulki ba.
Shekul Islam Ibn Taymiyyah cikin tafinsa a Khilafatu wal Mulk yake cewa dalilin wannan hadisin, wannan zaɓi da ya zaɓi ya zama annabi bawa, Yace dalilin wannan sai ya ƙara dukkan annabawa wasallam.
Bawan Allah. Sallallahu alaihi
Yace dan a cikin nau'i na mulki akwai wani gazawa cikin wato bautar Allah da ambaton Allah, dan sha'anin mulki zai Zai dan shagaltar da kai.
Akwai shagaltuwa.
Ka kuma wancan annabawa guda biyu, ai abin da ya ke Annabi Dawud alaihi salam lokacin da ya keɓance kan shi fil mihrab, ai yana ambaton Allah ne.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
To Allah sai ya turo mishi wannan neman fatawa. Kaga ashe tunda shugaba ne, neman wato hukunci kenan.
Wajensa za a
Tunda shugaba ne, ba buƙatar ya keɓance wata rana.
Ya je yana ibada, dole ya shiga cikin mutane ya je ya suka kwana ya suka tashi. To wannan kuma zai dawo masa naƙasu wajen ibada.
Haka Annabi Sulaiman wajen ibada. Haka Annabi Sulaiman da ya ce inni ahabbtu hubbal khair an dhikri rabbi hatta tawar bil hijab.
an zikri
Haka shi ma ai sha'ani ne na mulki.
Mulki.
Ya faru har ya tsaya yana kallon tseren dokin da ne da tunda can Allah ya ba da dama ga masu mulki dole su mallaki dawakai da kayan aiki. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharin min duni la ta'lamun. To haka wannan sai yake gwada maka wannan shi ma ya abin nan ya dan ja shi kenan.
Don haka shi yasa manzo Allah ya zaɓi ya zamanto bawan Allah.
To bawa annabi.
Amma kuma ya yi shugabancin, malam, ko manzo Allah ya yi shugabanci?
Za mu wannan.
To tunda dole sarakuna ya su kwaikwaya daga wajen
Ibn Taymiya ya ce wannan ne ya sa kaga yake da wato ibadar da babu wani bawa da yake da ibada irin tasa.
Da kuma kusanci ga Allah. Shi sa ba sunan da ya fi so a kira sama da Abdullahi wa Rasuluhu. Subhanallazi asra bi abdihi Fa auha ila abdihi.
Abdihi. Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ba ci haka ya zaba. Shi sa kaga a cikin mai mulki bai yiwa ya zauna da wato abin da ya shafi kaya da babu girma, ba alfahari a cikin kaya.
Dole, dole.
Dole kayan kwalliya.
ya Suturarsa ya sha bamban da na talakawansa, abin hawansa ya sha bamban da na talakawansa.
To shi kuma shi sa kaga gidansa sallama ba haka yake ba.
Akwai tawadu.
Abincinsa ba haka yake ba.
Akwai tawadu.
To wannan zantowar shi bawa da ya zaɓa nisantar mulki, wannan kuma wannan abin yana gwada maka cewa lallai mulki ba wai abu ne wanda yake na buƙata, sai ya zama dole.
Sai ya zama dole.
Sai ya zama dole.
Sai ya zama dole. Ko da Annabi Yusuf buƙata ai sa.
Tunda da shi ma dole Tunda in ka koma, ai ya buƙata ne shi Annabi Yusuf alaihi salam bayan barazanar ƙasar su da take cikin tattalin arziki.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To kuma a wannan gabar malamai suka ce matuƙar akwai wata fikira, wani tunani da kake da shi, babu wanda yake da irin wannan tunani Sai kai, kuma wannan da shi ne ƙasar ka za ta tsira, al'umma ka za ta ja, to ko ba ka so dole ka
sai kai. Ana laha, ana laha.
Da haka a nan ne kwaɗayin mulki ke bayyana. Da haka ba kwaɗayi ba ne dan kansa, a dan tsayar da ƙasarsa.
Lura da
Ij'alni ala khaza'in al-ardi, sai ce inni hafizu, sai ce alim. Kaga wannan dalilin kenan. Da haka a nan ma kuma ai ba mulki ne ma gaba ɗaya ba. Ta ce khaza'in al-ard.
Shi yasa ma ya ce rabbi qad ataitani Eh, ba wai duka mulkin ba, ya bashi wani abu na mulki.
min al-mulki. Wani ɓangare ya wannan an mai maksus. Bisa ya kawo shi ma min tabi'idiyya. Min al-mulki wani ɓangaren kenan. Sai ce wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. To wannan min ta'wil al-ahadith, shi kuma wannan min din za'ida ce. Majaz ce, ai ma'ana wa 'allamtani ta'wil al-ahadith.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Wannan min din ba ta nuna cewa ko mafarkin da zaka kare fassara. Ya ka ita ba wannan min ce ba duka ba.
Amma ɓangaren mulki kuma ba duka aka ba shi
Tunda wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To shi ma mulkin ka'ida shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka a taƙaice kenan. Dan haka sai ka dawo tambayar ka cewa Annabi sallama yayi mulki. To ai da an ga koma tun daga aya da muka ambata a farko cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Khalifa.
To ai magana ta riga ta Eh.
Shikenan, shikenan.
Da ka ai menene zuwan ka duniya?
Jagorancin da ya ma
Ka zo duniya ne saboda ibadar Allah, dan ai dan ka bauta wa Allah. To bautar Allah shine ainihin abin da ya kawo ka duniya. To shi kuma ba zai yi ba sai an samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Sai an samu Kwarai da gaske.
To nutsuwa da kwanciyar hankali bai yiwuwa sai da shugabanci.
Da shugabanci.
To wannan ne ya bayu kaga cewa annabawa din akwai nau'i na shugabanci cikin sha'aninsu. Abin da zai kawo haska maka Tafirin jayi.
Amma ta furin jayi.
Har sallama da ya zo garin Makka, ai ba zuwa ya ce ni annabi ba ne. Kuma bai ce ku zaɓe ni ba. A da aka aiko shi ainihi za ga mutane ya fara kira ɗaya bayan ɗaya, ba kuma ku zo ni a matsayin shugaba ba, a'a.
Ku zo in shugaba.
Ku yadda Allah ɗaya ne, ni annabin Allah ne. Da haka ya yi biris da wannan mulki, wanda wannan gabar ina buƙata tana nan a gaba. Tana nan a gaba. Amma a taƙaice kaga ba mulki zuwa Ya ga mai mulki yana gefe yana mulkin shi, amma ni kuma ga wannan qasid da na zo in cika.
Ba mulki ya zo. Kwarai da gaske.
Haka ne?
Kwarai da gaske.
A tafe na zaizayar mutane da kuma ka'ida dama ai ilimi shine ne yu'la alaihi wala yu'la wala yu'la alaihi.
Wala yu'la alaihi.
Shine shugaba, shine sama a ilimi. To yayin da ya zama annabin da ke koyar da ku, ai shi ne Shine dole zama da to kai ta inda ya zama shugaba ke.
Dole ya zama jagora. Na fahimta.
Kai ta inda ya zama shugaba. Shi sa lokacin da ya koma Madina, ai ya zama da gida ne na musulunci. To waye ya zo da musulunci? Waye malami a musulunci?
Ba ai bai dace kuma a ce wani ne ya jagoranci al'umma ba, ba shi ba.
Wani ya Shi sa Bai ce na karɓi Madina ba, bai ce na karɓa ba.
Da shi ana masa wahayi.
So amma shi da ya nufi shi wanda za a naɗa shugaban da kansa ya tabbatar mulkin sa babu ba.
Kwarai da gaske.
Tunda a hankalce wannan gashi ne da jama'a ta ba buƙatar kai ka ce za ka Shi ne mai faɗa a ciki, umarninsa za a ba ni za wannan shi ne mulkin kai.
Shi ne mai faɗa a ji. Kwarai da gaske.
Sai yasa wannan yake gwada maka malami ba sai ya fito ya ce in zama shugaba ba, in ya bi ka'idar malintar to shi shugaban kowa.
Allah ya Shugabanci.
Da hata shugabanni ma suna ƙarƙashin sa.
Kwarai da gaske. Kwarai da Kwarai da gaske.
Suna ƙarƙashin sa. Sai na Abubakar da Siddiq bayan sallama ya bar duniya, an shi zama khalifa.
To amma zuwa yayin ya ce ni ne shugaba? A'a, in ka koma hadisatu Saqifati Bani Sa'ad, abin da ya faru a gona na Bani Sa'ad, a lokacin da bayan suwa ya rasu, su al'ansar ai sun haɗu a gonar Sa'ad bin Mu'az da nufin za su mata canfa.
To, za su zaɓe shi
za su zaɓe shi matsayin shi ne khalifa bayan
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da kuma an ji ta bakin muhajirun ba.
ta bakin Wanda su ma al'ansar suna da fuskar a wannan dalili, suka ce ai su ne wanda suke masu tunda ai lokacin da abin ya faru akwai Uqba, in ban manta, Abu Ubaida, da shi da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar sun tafi wannan wuri, ga an ba su labari ga fa abin da ya aka ce suka tafi wannan wuri.
Ga abin da
Suna zuwa su, ai wannan mulki ba naku ba ne. Suka ce ai mu namu ne, ga abin da annabi ke faɗi akan mu al'ansar. Suka kalli falalar da annabi ya ba su.
Kwarai. Da wannan suka cewa sun cancanta su yi shugabanci.
Da wannan sai suka auna su da shugaba. Wannan ma yana haska maka ashe mai falala shi ke zama shugaba kenan.
To, haka ne. Haka ne.
Duk da akan samu akasi, game da malamai sukan yi babi kan haka, amma akan samu akasi. Da haka a take bayan sun kafa dalolin su, sai na Umar ya ce to ga sai na Abubakar, ai ga abin da Allah annabi ya faɗa kan Gashi gashi gashi, a take Sa'ad bin Mu'az ya zama limami
A kansa. Kuma shi ne ya zama to liman lokacin da manzo Allah ya yi jinya.
To duk wannan abun da ya kawo, suka ce a take Sa'ad bin Mu'az ya saranda. To ai garin ga wanda ya cancanta a take ya baya, wanda a lokacin sai na bayan, duk da cewa gabanin wannan su ma sahabi ɓangaren su sai na Umar da Bakar sun kama su falalar almuhajirun.
To, su ma.
Eh, shawa suka kama su falalar su.
Falala, mu ma muna da falala.
Sai a take sai suka tabbatar ai a fuskar falala ma waɗannan su yin jaye. Suka ce to lallai a cikin ku a samu ɗaya musu baya. To anan ne sai na Abubakar ya ce sai na Umar ya miƙa hannun sai bar can Sai na Umar ya ce kana nan?
masa canfa. To fa.
Sai ba zai yi ba.
Ka ji adalci ba.
Ba da adalci, wasu suna kallon wanda ya cancanta. Da haka a take sai na Abubakar ya zama shi aka yi can fa. To nan ne wato baya ta farko Musulunci.
a musulunci. Bayan wafatin manzo Allah sallallahu
Bayan sallama ya To wannan abin da ya sa na kawo wannan, wanda nuni kan cewa falala
ma'auni ne
ta fuskar ilimi, da wanda ilimin nan kuma shi yake ba mutum daraja. Wannan shi ne ma'auni na farko a khilafa. Wannan ne yasa sallama ya bambanta khilafa da mulki
da mulki. To, ya bambanta ƙwarai.
Sai ce al-khilafatu fi ummati 30 sana Summa ya ce mulkan.
suna sana.
Wannan ka kalli wannan hadisin za ga yana gwada maka khilafa ta sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, da wani yanki sayyidina Ali, da wani dan yanki na sayyidina Muawiya da ya dan shiga na kuma tarihi sun zo da wannan.
Su ne ke cika 30, shekaru 30 da manzon Allah.
Yau duk da cewa suna gani abin da ya fi shine Muawiya bai shiga ciki ba, sai dai sun mulkan ɗin nan
zai shiga ɓangaren mulki.
Ɓangaren mulki na ga to shine mulki mai sarrafa, wato mai mulki na farko kenan. Alhassan shine wani yanki na sai shiga ciki.
To, eh, ƙwarai.
Don haka wannan sai yake gwada maka masu ilimi su ne suke jagoranci, tunda mulkin dama ai jagoranci aka ce.
Jagoranci.
Eh, jagoranci. To kuma mulki da ya fi kowanne, jagorancin da ya fi kowanne shine jagoranci na sallah.
Kwarai.
Shi sa ai daga cikin ɗaya daga cikin dalilin da su sai na Umar suka bayar kenan kan sai na Abubakar.
Duba da cewa lokacin jinyar manzon Allah ya naɗa shi ya zamanto liman a madadin.
Annabi shi ya yawwa shi Shi sa ai akwai ruwaya wanda al'adurri Abul Hussein ya fitar cikin littafinsa a shari'a a ƙarshen fadala ta sayyidina Abubakar da Siddiq. Annabi sallama ya ce umarci wani yau mutane sallah. Da aka ba wani umarni, yana fitowa sai ya karo da sayyidina Umar, sai ce annabi ya ce ka je ka yi mana sallah.
Ka je kai wa mutane sallah.
Ya shiga fara karatu, annabi ya ji muryarsa. Duk da wannan rashin lafiya ta yi nauyi, amma aka ga lafiya ta ce ba kai na ce ba, Abubakar na ce, Abubakar na ce.
Na'am, na fahimta.
A san akwai ruwayar burdu a Babakar fa yusalli nas. Wajen ta yi da wato ibhami, ba sunan kowa ba.
Ba ayyana wani.
Ba ai to rashin ayyanawar kuma wannan da aka ba sakamako Ya ci karo da Umar, sai ce to amma Rasul sallama ya san idan Umar ya yi can ga sai na Abubakar ya yi, an zo zaɓen shugaba za a samu matsala.
sai sa aka zaɓi ya ci karo da Umar. Abubakar. Za a samu matsala ƙwarai da gaske.
To kuma wanda yake gwada maka ne sha'anin mulki sha'ani ne babba. Sha'anin sallama bai yi sakaci ba.
Bai bar al'umma haka kawai.
Haka ne? Bai ba al'umma haka kawai ba. Kuma ya gwada mana cewa wanda fa ya jagorance ka addini, shi zai jagorance ka a
rayuwa. Kwarai kuwa, malam.
A rayuwa. Da haka
Da har ka aminta da shi a ɓangaren addini, ya kamata ka aminta da shi a ɓangaren.
Da haka a take Annabi ya ce Abubakar na ce, sai na Umar ya yi baya, sai na Abubakar ya shiga. Har ma sai na Umar ya fusata, yake ta yanzu ba ni Annabi ya faɗa ba. Abubakar ya ce kuka sa ne. Abin da ya sa ya fusata shine dan me za a sa ya saba manzo
Ba shi kamar an ba shi haƙƙin da Kwarai ƙwarai.
ba shi haƙƙin da ba nasa ba. Sannan ya saba Annabi, a sa Annabi har ya fi wannan ya fi shi, tunda har su ba maslaha kan suke kallo ba kenan.
Me Annabi ya ce.
Da Annabi ya faɗa.
Kwarai da gaske.
To za ka a take sai na Abubakar ya zama shi ne shugaba bayan wannan lokaci. Da bayansa kuma wanda ke bisa a fadala shine sai na Umar.
Sai na Umar.
Shi ma sai ya zama shi ne Wanda kalli malamai suka ce daga cikin dalilin da ya sa sai na Abubakar bai zama ya yawaita ruwaya ba.
Halifa. To
Ba wai dan ba hadisai ba ne tare da shi. A'a,
Dan kafin ka ji kala Abubakar, ka ji kala Abu Hurairah da yawa.
A cikin sahabbai gaba ɗaya an ce sai na Abubakar ya fi kowa ruwaya, ya fi kowa ilimi.
Saboda luzumtarsa da
Dakaltu ana wa Abubakar da Umar. Dakaltu ana wa Abubakar wa Umar.
Manta ba wani hadisi an karama kallahu da wani sahabi yake cewa kana Abubakar a'lam.
Aka ya ce ilimi.
Abubakar ya fi Saboda manzo Allah ya ce Allah ya ba wa wani bawa zaɓi tsakanin kaza, wani hadisi dai makamancin wannan, sai yake cewa
Wannan hadisin tabbatacce ne. Shi ne Taymiyya ya hujja an ka kuma cikin littafinsa a Raf'ul Malam an al-A'immatul Alam. Ya farkonsa da yake ba kawo uzuri na malamai, da ce malami ne kai bai yiwa a ce komai ka sani. Sai yake cewa hadisi sallama ba wani wanda zai ce ya san su gaba ɗaya.
Kewaye da sanin su duka.
Sanin su. Haka kuma ba wanda zai ce ba a san su duka ba.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai wani sashe an wani ya sani, wani sashe kuma wani ya sani.
Ya gare ka.
Sai yake cewa wanda ya fi kowa ilimi cikin sana'a ce shine sai na Abubakar Siddiq. Sai amma tare da haka gashi bai san hukunci kaza, bai san hukunci kaza ba.
Ya ɓuya gare shi.
Ya ɓuya gare shi.
Ƙwarai.
To amma me yasa ba a samu yawan ruwaya ba? To nan ne nake son gwada maka dalilin da yake sa malamai matuƙar sun koma zuwa ga mulki kuma to za a rasa waye ne koyar da al'umma. Za ka sai na Abubakar kai alur ridda
Wanda suka
kuma wannan zakka, wannan da suka yi suka hana zakka, to wannan fuskantar ƙalubalen su ya hana shi ya zauna ya karantar da al'umma.
Kuma Kasancewar bai daɗe a mulki ba.
Bai daɗe kuma a mulkin ba, tunda mulkin bai gama satin ba, Allah ya karɓa Duk wannan abubuwa ya hana karantarwa, amma da ba da haka ba to da an samu hadisai masu yawa.
Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda ya fi kowa.
Sai za ga duk sahabban da suka yawaita ruwaya za ka same su kuma ba su da mulki.
Oh, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To saboda sha'anin mulki sha'ani ne mai girma. A haka ne za ka koma sai ka ga an yi lokacin da wato ilimi jagorancinsa ya koma hannun bayi ai. Da ajamiyawa, ƙwarai kuwa.
Da dawo hannunsu.
Ya zama hannun bayi. Lokacin da Larabawa suka koma rikici kan mulki.
Ko shi ne ake cewa Banu Abbas, Banu Umayya.
Yau lokacin da aka samu wannan, za ga mutum ya kashe kanin mahaifinsa Akan mulki ya yi kaza, duk sai suka wato shi sa'anin mulki yana nesanta mutum da ilimi.
akan mulki.
To da haka wannan dalilin ya sa su kuma bayi suka riƙa yin karatu. In ka ɗauki Sa'id bin Musayyab, ai ana cewa cikin tabi'ai kusan shi ya fi kowa rinjaye. Da haka a wannan lokaci ya jagorance su harka ta ilimi, ya zama babu wani tabi'i da yake tsaransa. To dalili kuma bawa ne.
Kuma bawa ne.
Bawa ne. Akwai sarkin da ya taho shi da ɗansa, ya ce mu je wajen Sa'id bin Musayyab don bukatuwa ta fatawa. Sai ɗansa ya ce za ka la'abt wancan bawan baki Mummuna.
Bawa.
To sai ba buƙata, malami ne.
Ba za mu duba zuwa Bawa ne ko bakin fata ne, kawai ilimin da Allah ya bashi.
Ba zuwa ga wannan ba. Shi Ya shigo yake tambaya, ma sayyidu kuwa shugaban ku? Suka ce sai ibn Musayyib. Ya ce za ka la'ab? Suka ce ƙwarai. Suka ce ƙwarai, saboda muna buƙata zuwa gare shi, bai buƙata zuwa gare Saboda ilimi.
ilimin da Allah ya bashi.
To ka kalli kalmar nan, man sayyiduku, yana gwada akwai fa shugaba. Akwai shugaba, amma shi ma shugaban wajen wa yake koma?
Wajen malami.
Wajen malami. To wannan fa malaman da suka riƙe kimar malantar kenan a karɓar.
Sai Allah kuma ya ba su Jagoranci.
Ibn Taymiyyah yana faɗi cewa ni ba mutum ba ne na wani gari guda ɗaya. A ni mutum ne na duniya.
To akan makalla, wasu fitowa suka yi suka ce a ba mu shugabanci, muna buƙatar mulki, ko kuma wani sababi suka yi riko sai Allah ya ba su ba tare da sun buƙaci mutane su naɗa su ba?
Eh, to ai dalili akwai wani abu guda ɗaya akan makalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ulama warathatul anbiya.
To malamai Magadan annabawa.
Magada annabawa. Kuma annabi sai ya bayyana mai so gada, an ce ba su gadi dirhami ko dinari ba. Inna ma warathu ilma. Sun gaji ilimi ne. Nabi ce faman akhadha bihi akhadha bi hawdin wafir. Yayin da kuma ya zama na kai gadon annabi ka karɓa, to a jama'a an sallama lokacin da yake da waye shugaba kan shi?
Shi ne ba shi ne dai shugaban.
To kai ma idan ka riƙe wirasa din da kyau, zai waye gari gani ka mallaki kowa.
ka zama Sai yasa za ka ga wasu abubuwa da dama an zo gaban malamai an warware ta, ba amma sai an je ga ofishin 'yan sanda ko wajen shugabanni ba.
Ai wannan dalilin ne yasa al'ajurri Abubakar ya faɗa cikin littafinsa Akhlaqu Hamalat al-Qur'an.
To.
Yace ai malami bai kamata ya je wani gida ba.
Shi
neman wani abu wajen sa, ce ai shi ake zuwa wajen sa. Shi ake zuwa wajen sa. Kuma wannan a malami bai kamata ya
Wato bai kamata a riga ganin malamai wuraren bara da roƙo da maula ba.
Ta wannan da dalilin ne yasa ga dalilin da na maka. Ga dalili. Yanzu Abdurrahman, Abu Abdurrahman As-Sulami, ɗalibin Abdullahi bin Mas'ud.
To tabi'i ne.
Tabi'i ne. Sannan ya ga Sayyidina Uthman da kansa yana cewa ya yi ruwaya zuwa ga Sayyidina Uthman, hadisin Ibn Majah. Duk da suna ganin cewa bai ga Sayyidina Uthman ba, amma wannan magana ce mai rauni kamar yadda Al-Busiri ya ambata cikin Misbahu Zujaj, shirin da yawa sun Ibn Majah, cewa a'a, ai ya gan shi, ya yi ruwaya. To shi Abu Abdurrahman Sulami yake cewa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu shi ne yake gaya mun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama.
wa
Mafi alkhairin ku shine wanda ya san Alqur'ani ya sanar da shi. Sai yake cewa da ya gaya mun wannan, ya ce mun manzon Allah sama shine ya faɗa. Ya ce kuma wancan abin shi ne ya zaunar da ni a kujerar da nake kai ta karantarwa tun daga zamaninsa har zuwa lokacin Hajjaj bin Yusuf. Ka duba tazara.
Shekaru ne
Shekaru ba wanda ya zo ya ce zai masa ku ya karɓe shugabancin. A ba wanda ya zo ya ce tenuwarsa ta ƙare.
Kuma Allah ya dafa.
Ba wanda ya zo ya ce ya fi kuɗin al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Babu wannan. Wannan yana gwada maka mulki gaba ɗaya yana kan abin da ya shafi addini.
Ƙwarai da gaske.
Shi sa akwai ruwaya ta Mus'ab bin Sa'd bin Abi Waqqas. Bin Abi Waqqas. Shi ma ya rawaito wannan daga mahaifinsa Sa'ad bin Abi Waqqas.
Bin Abi Waqqas.
Yace kuma da ya faɗin wannan, ce sai ya zaunar da ni kan kujera ta karantar da Alƙur'ani. Ce kuma haka ne ta yi, ce wannan abin shi ya zaunar da ni akan wannan kujera tsawon lokaci. Tsawon lokaci. So wanda ya ɗauki Alƙur'ani, kaga wannan wirasa ce ne nabawiyya.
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 Na annabta.
Annabta. Da kuma shine shugabancin da babu wani shugabanci da
sama da shi. Ƙwarai da gaske.
Ka duba fa saboda kimar malintar, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya ce wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
min ba'di ma Masira.
Saba wa tafarkin malamin, Allah ya ce zai samu
Shine wa yattabi ghayra sabilil mu'minina.
Tunda an tambaya Imam Shafi'i kamar da ke cikin littafin sa Ahkamul Qur'an, Tartibu Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, ya tattara wani littafi ya sa masu wato duk fatoyi da tafsirin shi wato Imam Shafi'i.
Shafi'i.
Sai aka yi shi a matsayin Ahkamul Qur'an nasa. Ya ce wani yana zaune, wani dattijo ya zo ya tambaye shi, ya ce menene ilimi? Imam Shafi ya ce shine Alqur'ani da sunna da ijma'i.
Sai dattijon ne ya ce mishi, to me ya dalilin ka kan cewa ijma'i hujja ne, ilimi ne? Imamu Shafi'i sai sun koyar da kai, yana neman dalili. Sai ce, to na baka sati guda.
Ka je ka dawo.
Sai zan dawo ka bani dalili. Imamu Shafi'i aka ce tun da ya shiga gida ya fito sai da ya samu wannan dalili.
Akan ijma'i.
Akan ijma'i. Ba zan iya tuna adadin saukar da ya yi ba. Ya ji ko guda uku ne ko abin da ya kama da haka. Ita sannan ya samo faɗin Allah, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil Yace yana raskar wannan, yana zuwa wannan toka Ya zo wannan aya, sai ya ji sallama kuma a gida.
mu'minina. zaman ya ci karo.
Yana fitowa ce, ba ni dalili na. Sai karanta wannan dattijo wannan aya.
Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina.
Ya ce to magana ta kare.
An samu hujja.
Eh, shi sa zaka yana da wata magana sa mashhuriya yake cewa al-ilmu ma qala fihi haddatha al-qiyawatu la yanbaghi li ahadin an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm. Yace al-ilm kitabullah aw sunnatu rasulillah aw al-ijma' aw al-qiyas. Haka yake duba cikin littafin sa ar-risala, zaka ga wannan magana akalla waje guda uku sama da ko ƙasa da haka.
Suna al-adillatu shar'iyya.
Wannan shine dalilai na asali Wanda yake al-muttafaqu alaiha, wanda ake kafa hujja da su.
kafa hujja.
To wannan shine shi sa shi din da wannan za mu shiga wani ɓangare ne. To wannan dai yana gwada maka lallai kimar malamai. Shi sa al'adun ne cikin akhlaqu hamalatul Qur'an yake magana kan falalar ilimi, bayan ya kawo wancan hadisi ne, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, ya bi bayan sa da magana ta su Abu Abdurrahman as-Sulami da magana ta Mus'ab bin Sa'ad. To kuma sai ya bi bayan wannan magana kan wato cewa babu wani falala da ya kai ma, ba wani wanda yake da kima darajar ta kai ta malami. Ce duk duniya ba babu wanda Allah ya da shaidarsa da tasa ta mala'iku sai malamai.
Sai malamai.
Shaidar Allah annahu la ilaha illallah wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Wannan babu shaidar ta tafi wannan da imani.
Shi yasa Allah ya haɗa da shaidar sa da na mala'iku da na malamai.
Malamai dan ya gwada ma suna da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi sa kujerar malinta kujera ce ta ƙololuwa, ba wacce kai ta. To wannan yasa ga malaman ba sa buƙatar mulki yayi dan suna yi masu mulkin da tun asali, saboda abin da suka riƙa ba dangala musu aka yi ba, amma shi ne Allah ya ba su.
Kwarai da gaske. Allah ya ba su jama'a kuma
Ya ba su ya ba su kuma komai, kuma ya ce wajibi ku bi su ko ku azaba.
Kwarai da gaske.
Wani mai mulki Allah ya ce ka bi dole? Amma malamai fa Dole a bi su.
Dole a bi su. Su ne taurarin al'umma.
Eh, dole a bi su. Eh, kamar yadda wani magabaci yake cewa ai su malamai su ne hujja ta Allah a doron ƙasa.
Sauran ƙasa.
Kuma su ne haske na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunda su ne in ma Qur'ani ne su za su janyo maka, kuma su za su san ina za a kafa hujja.
Su za su
Wannan aya ina ya kamata a kafa hujja da ita.
Shi yasa in ka duba za ka ga malamai an aje su a fagen su na ilimi. Shi yasa ko da yaƙi ne ba sa cikin waɗanda wajibi sai sun fita. Ƙwarai kuwa.
Su yi zaman su a gida.
Can wancan aya. Falaula nafara min kulli firqatin minhum
ta'ifa ta'ifatu minhum
liyatafaqahu fi din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim. Kaga malamai suna zaune, ku je ku dawo su ba ku fatawa.
Su karantar da mutane.
Su karantar da in ka koma
Aka rasa su kuma za a rasa ilimi.
Za a rasa ilimi. Ibn Abdul Barr an-Namari ya kawo cikin littafinsa Jami'u Bayan Ilmi Fadli zuwa ga Imam Malik ibn Anas, an tambaye shi kan me dalili, wace aya ce take nuna kan wajibi a fita almajirci, sai ta wannan aya.
Ce a koya ba almajirci irin na zamani ba.
Ba irin na zamani ba.
Yawwa.
Almajirci neman ilimi.
Neman ilimi.
Rihla neman ilimi.
Bayan ka san Hausa yanzu aka ce almajirci wani zai Wanda yawa bara.
Bara. Na ba neman ilimi.
Bara da roba cikin tasha.
Gaskiya ne.
Tashar motoci da sauransu.
Ya sai ce a ga aya ta Alqur'ani, sai ka wannan aya. Shi haka wajibi ne ga dukkan al'umma wani yanki su ɗauki wasu ɓangare na cikin mutanensu su kai su koyo ilimi.
Don su zo su
Don su dawo su zauna su ɗauki nauyin kula da su, su kuma suna karantar da al'umma. Ka fita kasuwar ka, ka fita kaza, ka dawo, sai ka nema harkar addini a wurin su.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wannan shine asali.
Ƙwarai da gaske.
Matuƙar mutane ba su yi wannan ba, to duk sun yi laifi.
Ana ina fahimce ka, ba duka za a shiga siyasa ba, ko da siyasa shugabanci na malamai ne, to ba duka za su ɗunguma su tafi ba su shiga harkar siyasa. Kai wasu lokutan ma a yadda nake fahimtar maganganu ko dalilai da malam yake kawa, Wasu lokutan ma su zamanto a gefe, amma su zamanto masu ba da shawara. Ya fi alkhairi sama da su shiga cikin harkar siyasa kai tsaye kenan, malam.
Eh, wannan shine abin da ilimi ya tabbatar. Shine abin da ilimi ya tabbatar. In ka koma sai na Umar radiyallahu anhu, ai ya zama da su Abdullahi bin Abbas a majalisar su.
To, eh, ƙwarai da gaske.
Dalilin ne su?
Ilimi.
Ilimi. Aka ce shine wanda ya tara qurra, makaranta, wanda makaranci a baya shine wanda ya karanta, ya san ma'anar shi, ya da fiqhunsa. Su ne a majalisar sa dan shawararsu, dan buƙatar shawararsu.
Kuma shawara.
Da wurin ila rasul wa ila ulil amri minhum. Kaga shi ulil amri minhum suna gefe.
Suna gefe.
Suna gefe. Da haka za a zo a ba su wannan. Kuma abin da ke ƙara tabbatar maka da wannan shine wata magana ta Imam Malik ibn Anas. Sannan akwai magana ta Ibn al-Asir al-Jazari. Da wancan zaman da na farko na kawo, lokacin da ya samu ciwo a kafarsa sai da ba ma ya iya miƙar da kafa ɗin, aka nemo mai magani ya fara yi masa magani, kafa ta fara samun sauƙi har ya miƙe ta. Daga baya ce ya kira dan uwan shi, ya ce a ce ya dakata, nawa ne kuɗinsa, a biya shi ya tafi.
Kuɗin jinyarsa.
Ah, kar makalla, ai kafa ta fara samun sauƙi, bar gani ne ce na gani ce to a bari ya warke. Mai ce a ai ba na so ta warke. Yace ba na so ta warke. Dalili, ya ce idan kafar ta warke, shugabanni za su buƙaci dole in je wajen su. Dole in je, sai kuma ba na buƙata saboda kima da mutunci. Ce ba na zauna a zaune, su idan suna buƙatar shawara Sai su to inda nake.
taho inda yake.
Kuma haka aka ce ƙarshen rayuwar sun yi ta zuwa da malamai da masu mulki suna neman fatawa a gida wajen su har Allah ya karɓi rayuwarsu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da kan gaba ne wanda wani sai ce to ai ba ka masa appointment ba. An ka masa appointment. Lokaci bayan lokaci ana neman sa akan a bashi wato abin da ya shafi a wato minista.
Kenan ko?
Minista. Ana ta gashi gashi, ce baya buƙata. Ƙarshe shugaban da kansa ya taso gida ya same shi. Abin da ya gaya masa akar makalla abin tsoro. Wanda fa a lokacin ba dimokuraɗiyya ba ne. Ana mulki ne da alkitabu wa sunna. Amma abin da ya faɗa mishi, ya ce ka yi haƙuri. Akwai wasu ababai da mulki bai yiwuwa sai da su.
Ƙwarai da gaske.
Na farko akwai zalunci.
To fa. Mulki ba yiwuwa sai da su.
Na biyu akwai tilastawa. Ce wannan abin guda biyu bai yiwuwa mulki sai da su. Ce kuma ni wannan abin guda biyu bai yiwu ba. Ce na farko, in ka bani wani matsayi, in na karɓa, wani mai gadi kawai a wurin zai je ya duke al'umma ya barna, me za a saka?
Ƙwarai, a matsayinsa na shugaba.
Me za a A matsayina na shugaba. Yace mutunci na zai zube. Yace bai yiwuwa sai da zafi. Yace ni ku bai kamata ga ni wani tsananta wa al'umma.
Ya yi wa kansa hukunci kenan.
Kan kansa hukunci. Sai malami ne shi.
Allahu akbar.
Na sai ma tarihinsa.
Allahu akbar.
Ai ra'ufur rahim.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum.
Mu'minina ra'ufur rahim.
Haka to kuma shi ya ce yaron sa yake. Haka ya kamata a same shi da wannan.
Ba zai kausasa
ba. Zai yi ba.
Masu kallon mu, muna tare da Malam Sunusi Umar Abu Shakir. Kamar yadda kuka ji gwalagwalan bayanai suke fitowa daga malam akan abin da ya shafi mulki da sarauta, wanda makasudin wannan zama namu shine mu mai da hankali akan shigar malamai harkar siyasa, shin ya dace ko bai dace ba. Wannan a matsayin shimfiɗa ne wanda malam yake mana bayani akan ita kanta ma mulkin yaya take, sannan kuma yaya ta kasance a lokutan da suka shuɗe. A matsayinmu na musulmai kullum muna duba zuwa ga magabatanmu, ya suka yi rayuwa, sannan kuma ya suka gudanar da harkokinsu, domin da su za mu yi koyi, kamar yadda malam zai kawo mana aya: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Wannan ke nuna mana muhimmancin waiwaye da Bahaushe yake cewa adon tafiya, mu kalli waɗanda suke magabatanmu ya suka yi shugabanci, ko da ba za mu yi irin nasu ba 100%, to mu kwaikwayi wasu abubuwan daga salon shugabancin su a matsayin mu talakawa, sannan su ma shugabanni da Allah ya ba su mulki su kwaikwayi wasu abubuwa, ko da suna da raunin da ba za su iya kwaikwaya 100% ba, to akwai abin da ya kamata a ce sun koya. Sai sa malam ya ɗauko wannan bayani nashi masu fa'ida akan abin da ya shafi wato mulki da sarauta. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Dududu abin da ya rage mana yanzu, za mu ba malam ɗauraya cikin minti 5 ya ɗauyi mana ɗauraya akan wannan bayanai nashi Kamar yadda muka saka, akwai lambar kira ga wanda za su kira ta WhatsApp su ɗan yi tsokaci ko su yi tambaya ko su ɗan yi ƙarin haske, wanda dama ba mu shiga cikin maudu'in gadan-gadan ba, wannan a matsayin sharar fage ne. Idan hali ya ba mu dama, insha Allah malam zai zo ya ɗora mana daga inda ya tsaya. Amma yanzu malam, a duba mana mun kai awa 1 kuma malam? To za mu ba da minti 5 ko minti 10 malam ya mana ɗauraya, kafin kuma daga baya sai mu buɗe layin kira ga wanda za su kira don su yi mudakala cikin wannan shiri, ko da abin da ya shafi gaisuwa ne ko kuma tsokaci. Da haka malam, a ɗan yi mana ɗauraya a taƙaice abubuwan da ko saƙon da aka isar a wannan zama na farko kafin kuma zama na gaba.
Assalamu alaikum. A wannan abin da muka gabatar, kaga mun yi magana kan abin da ya shafi shi mulki din. Dan to wasa Allah ne mallaki mai bayarwa.
Shi ne mai bayarwa.
Kaga shi ke zaɓen wanda ya ga dama ya bawa subhanahu wa ta'ala, ba tare da ya kalli ku buƙatar ku ba.
Kwarai da gaske.
Allah yana kallon abin da ke shine maslaha, kuma san maslaha ba, Allah shi ya sani.
Kwarai da gaske.
A fuska ta biyu, Allah subhanahu mun yi bayani kan cewa lallai Annabi sallama ba ya yi wa wato shugabanci ba ne ta fuskar mulki. Ya yi shugabanci ne a matsayinsa na annabi mai karantarwa, kuma lallai shi ya kamata ya zama shugaba. Wanda wannan ke gwada maka lallai ilimi shi ne wato sama kenan. Ilimi shi ne ke sama, dukkan wani mai mulki yana kasansa, sallallahu alaihi wasallam. To da haka duk wanda zai gaje shi, wannan shine abin da ya kamata ya zama. Ya zama cewa shi shugaba ne na al'umma baki ɗaya, na kuma duniya baki ɗaya. Kamar yadda ke ga abin da ke gado shine kujerar tana mallakar duniya ne baki ɗaya karan kansa.
Kwarai da gaske.
Kaga idan ya yi restricting kansa a wani ɓangare da mulki, ya ga ya wato zama ya takaita abin da yake kayan gadon su kenan, kayan gadon su. Sannan mun yi magana kan abin da ya shafi alaƙar malamai din da abin da ya shafi ilimi, shine malamai suna ba da shawara ne da gyara ga al'umma baki ɗaya. Shi sa ma aka ce shi malami mai gyara ne na al'umma. To da haka sai ya zama da zai gyara shugaba ɗin ya kuma gyara wa al'umma ɗin.
Gyara al'umma.
Shi sa malami ba shi da doka, shugaba ne ke da doka. Malami shi karanta doka yake, shugaba shi zai aiwatar da Shi zai aiwatar da ita.
Ya aiki ya aiwatar da ita.
Kuma shi malami, kamar yadda na faɗa, kowa zai saurare shi kuma magance matsalar kowa ne. Sannan daga cikin sifar malami akwai tawazu'u, kankan da kai, wanda kuma fuskar mulki babu wannan.
Dole
Babu wannan. Akwai izza. To wannan kuma kaga lallai bai kamata ga malami ya samu haka ba.
Kwarai da gaske.
Shi yasa kamar da al'adu ya faɗi wannan a cewa ga wasu ɗabi'u da ya kamata mai Qur'ani ya kasance da su, sai ya lissafa daga ciki akwai tawazu na kankan da kai da kuma rashin wato wuce gona da iri, a samu alwara an tseni kenan.
Kwarai da gaske.
Sannan bayan wannan mun kawo magana kan abin da ya shafi wato malami Makasidin shari'a, abin da ya shafi mulki, ga abin da ke kiyayewa, kuma wanda shi ne addinin musulunci ke kiyayewa.
Shari'a.
To kaga malami akan abin da ke wa'azi kenan kai kawo. To mai mulki shi ma abin da ya kamata ya zama kenan. Shi sa wannan ne ke bayuwa yana komawa zuwa mai mulki, ke komawa zuwa ga malami idan neman shawara kan abin da ya shafi wannan harka ne. Wannan ne ma shi al'adun, wato shi Ibn Asir da muka ambata a ƙarshe, abin da ya fahimta kenan, ya ce bai buƙata zuwa wajen shugabanni, a su zo wajen su. A nuni kan cewa shiga wajen nasu akwai zub da kima, zub da mutunci. Zub da kima, zub da mutunci. Wannan kuma ya biyo bayan lalacewar ne shugabanci. Idan ka koma a baya, ai su ne suke kusa da shugabanni. Bai muka suke sa sai na Umar, sai sa Abdullahi bin Abbas.
Mahaddatan.
Mahaddata Qur'ani suna tare da juna ne. So amma yayin da ya zamto mulki ya lalace, ya rikici, ya zama abin da ya zama, to malamai sun suke nisantar mulki da suke nisantar masu mulki. In ba masu mulki ya zama dole ba don su tsare mutuncin su, sai aka raba gari.
mutuncin
Amma asali suna tare. Da haka malami lallai abin da ke buƙata shine ya koma gefe ya zauna, ya zama shi yana gyara ne baki ɗaya. Wanda kuma shi Qur'ani ya nuna gyara cewa lallai matuƙar an bi shi, an bi tsarin sa, to gyara zai Shine wa in tuti'u tahtadu, shine wato inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam.
Za a samu gyara. Aqwam.
Yana shirya wato matuƙar gyara ake buƙata, malami ba buƙatar cewa sai ya fita takara da gyara al'umma. Dole yana gaba gaba ko?
Yana gaba.
Yana gaba.
Yana gaba.
To wannan shine.
To amma Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, mun saurari wa'annan bayanai daga bakin Malam Sunusi Umar Abu Shakir, ɗaya daga cikin matasan malamai da Allah ya hore mana a wannan yanki namu da kuma wannan jiha namu baki ɗaya, wanda suke fafutuka su ga sun wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi sha'anin addinin su, tun daga mu'amala, ibada, aƙida. Malam yana da majalis da yawa da yake karantar da mutane a yankin Ɗorayi da abin da ya shafi Fanshekara.
Da kuma yankin abin da ya shafi wato can abin nan Kuyan, malam yana da majalis a nan, kuma akwai wato cibiyoyi na masallaci da makarantu da suke ƙarƙashinsa. Malam yana da shafi wanda duk yake ƙoƙarin ya ga ya fa'idantu da abin da Allah ya kore malam da ilimi, zai koma shafinsa na wato Sunusi Umar Abu Shakir, wanda yana gabatar da karatu na al'ubudiyya ranar Juma'a da zaran ya sauko daga kan mimbari. Muka ga cewa ya kamata malam ya shigo ya bamu tashi gudunmawa cikin abin da Allah ya sanar da shi akan abin da ya shafi sha'anin mulki, wanda muna sa rai insha Allah nan gaba za mu kira malam ya ɗora daga inda ya tsaya har mu kai ga bayanin dimokuraɗiyya da kuma shigar malamai cikin dimokuraɗiyya ɗin. Shin a gefe za su tsaya su zuba wa 'yan dimokuraɗiyya idanu su ci karensu ba babbaka, ko kuma shiga cikin dimokuraɗiyyar za su yi su ma a dama tare da su su fito takara, ko kuma ne za su raɓi 'yan dimokuraɗiyyar ne ko da ba za su fito takara ba, ya zamanto suna gefen su suna ba su shawarwari? Insha Allah za mu kai ga wannan natija sannu a hankali. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya bada lada. Kamar yadda muka faɗa, gashi mun sa lambar kira a kan screen, za mu iya amsa kira ɗaya ko biyu in Allah ya hore. In ko ba mu samu kira ba, ina ji sai ya zamanto sai mu rufe da addu'a. Kamar yadda kuka gani, ga lambar nan an saka ga masu bibiya, za su kira kenan su ɗan mana mudakala cikin abin da muka tattauna a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka gama? To wannan dai shine insha Allah, kuma wannan shiri zai ci gaba. In malam ya samu lokaci zai zo ya ɗora mana daga inda ya tsaya har mu kai ga wannan gaci da na faɗa insha Allah. Sai ku kasance tare da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi da wanda suka yi jimurin bibiyar mu har zuwa wannan lokaci, da fatan za a wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya kuma muna roƙon Ubangiji ya amintar da malam ya mai da shi gida lafiya. Muna roƙon Ubangiji ya sa malam ya tarar da iyalansa da gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya tsare masa hanya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ayi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.